Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mu tamu mai albarka, Wisal Hausa TV, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan ba a manta ba, kafin a tafi hutun rabin lokaci muna bayani akan kashe-kashen wato ƙarya da mutum zai yi wa mutane. Muna akan kashi na uku, wadda ƙarya da mutum zai yi a harka ta kasuwanci. Muna cikin hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Dharri radiyallahu anhu ya rawaito. Manzo Allah yana cewa mutum uku Allah ba zai musu magana ba, ba zai magana da su ba ranar tashi alkiyama, haka nan ba zai kalle su ba, kuma ba zai tsarkake su ba, kuma akwai azaba mai raɗaɗi a kansu ranar tashi alkiyama. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man hum ya Rasulallah? Shi Abu Dhar ya tambayi manzo Allah, waɗanne ne wa'annan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace qad khabu wa khasiru. Shi Abu Dhar yake cewa lallai haƙiƙa sun taɓe kuma sun yi asara. A adaha thalathan, wato ya maimaita, wato manzo Allah ya maimaita haka sau uku. Shi ma Abu Dhar yana tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce masa man hum ya Rasulallah? Qad khabu wa khasiru, sun yi taɓe sun yi asara. Manzo Allah ya faɗa, ya maimaita har sau uku. Shi ma Abu Dhar yana tambayan manzo Allah cewa wa'anne ne wa'annan sun taɓe sun yi asara? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almusbil, wato mai take wando, wanda wandonsa yake wuce wato idon sahu. Wannan yana daga cikin mutane uku wayanda wannan abin nan hadisin yake magana a kansu. Sa'annan walmannan, sai kuma mai annamimanci. Annamimanci shine wato mutum ya yi yawo da magana domin da niyan haɗa faɗa, ya ɗauki wannan maganar ya je wurin wane, wani ya je ce ka ji abun da wane ya ce ka, ai ya zage ka, ya yi maka kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza a kanka. Sai ya je wurin wancan shi ma ya ce ka ji abun da malam wane ya ce a kanka, wancan ya ce ya ce kaza a kanka, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga idan suka haɗu tsakaninsu me zai faru? Kowa zai ga cewa ɗan uwansa ya zage shi, ya faɗi munanan maganganu a kansa, wanda za mu zo a kansa insha Allah a darussanmu na gaba akan annamimanci. Wannan yana daga cikin mutane uku da wannan hadisi yake magana a kansu. Mutum na uku shine wal munfiq sil'atahu bil halfil kadhib, wato da kuma wanda yake abun nan, wanda harkan kasuwancinsa yake rantsuwa ta hanyar ƙarya, ya rantse akan ƙarya akan wannan kayan nasa da yake sayarwa. Wannan su a hadisi Abu Dawud ne ya rawaito. Saboda haka mai yin ƙarya a harkan kasuwanci, ya rantse akan ƙarya, wannan yana daga cikin wato mutane uku da Allah Maɗaukakin Sarki ba zai magana da su a ranar tashi alkiyama ba, ba zai kalle su ba, ba zai tsarkake su ba, kuma akwai azaba mai raɗaɗi a kansu. Allah ya tsare mu. Sai kashi na biyar daga cikin ƙaryarraki da ake yi wa mutane. Akwai ƙarya da wanda da yawa daga cikin mutane ba sa ɗaukansa a matsayin ƙarya. Da yawan mu ba ma ɗaukan akan wato ƙarya ake yi, alhali kuma ƙarya ake yi, mala'iku suna rubuta wa mutum akan cewa wannan yayi ƙarya. Wanne ne wannan? Shine ƙarya da ake yi wa yara, yara ƙanana a gida. Za ga iyaye idan yaro yana kuka sai ce ishiru ishiru zan saya maka sweet, ishiru gobe za mu kai ka wuri kaza, alhali kuma ba za a yi masa ba. Ko kuma ana so yaro ya zo a ce masa wane zo ka karɓa, zo ka karɓa, a dunkule hannu haka a ce masa zo ka karɓa, alhali ba komai a hannu, sai ya zo sai a riƙe shi ana dariya ana wasa. To irin wannan ƙarya mala'iku suna rubuta wa mutum zunubi, saboda haka a kiyaye. A wannan ƙarya haramun ne, shi ma yana daga cikin ƙararraki da ake wa mutane. Akwai hadisi daga Abu Hurairata radiyallahu anhu yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala li sabiyin ta'al hak, ya ce duk wanda ya ce wa yaro kankani, ya ce zo gashi karɓi, to falam yu'tihi, kuma yaron ya zo amma bai bashi ba, fahiya kadhba ko fahiya kidhba, to wannan ƙarya ce za a rubuta masa, nau'i ne wato ƙarya yayi za a rubuta masa. Wannan hadisi Imamu Ahmad ne ya rawaito shi. Nan kalmar kazba ana iya cewa wato kazba ko kizba. Idan an ce kazba, Ana nufin wato ƙarya ce guda, za a rubuta masa ƙarya guda ɗaya, shine kazba. In kuma aka ce kizba, wato yana nufin wato nau'un ne min al-kadhib, nau'i ne na ƙarya. Almuhim, duk wanda yi wa yaro haka, ya ce masa zo zo ka karɓa, gashi zo ka karɓa, yaron ya zo kuma bai bashi ba, to za a rubuta masa cewa yayi ƙarya. Allah ya tsare mu. Akwai wani hadisi har yanzu daga Abdullahi bin Amir, Allah ya da shi, yana cewa da'atni ummi yauman, ya ce wata rana mahaifiyata ta kira ni, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'idun fi baitina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a gidanmu. Manzo Allah ya kawo musu ziyara, yana zaune, sai mahaifiyarsa ta ce masa, sai ta kira shi, faqalat ha ta'al utika, ya ce zo zo in baka. Faƙala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ma aratti an tutihi, menene kike so ki bashi? Manzo Allah ya tambaye ta, me kike so ki bashi? Qalat, sai ta ce utihi tamran, zan bashi dibino. Faƙala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata amma innaki law lam tutihi shay'an kutibat alayki kidhba, ya ce da a ce baki bashi ba, da a ce baki bashi wani abu ba, to da an rubuta miki nau'i na kin yi nau'i na ƙarya. Saboda haka iyaye su kiyaye. Za a ga sau da yawa yaro yana kuka, ana so ya yi shiru, sai a ce ka yi shiru za a saya maka biskit, ko ka yi shiru za a saya maka halawa, ko ka yi shiru gobe za mu tafi, za mu kai ka wurin wasa, ko za a kai ka gidan wane wanda irin inda yake da yake yaro yake son zuwa, a masa alkawari za a kai masa haka, za a yi masa haka, amma kuma a zo ba a yi masa ba. Wannan in dai wato ba a yi haka ba, to za a rubuta wa mutum nau'i na ƙarya. Saboda haka a kiyaye, kada ya zamanto ana koya wa yara ƙarya. Saboda haka a tarbiyyantar da yara akan gaskiya da kuma faɗan gaskiya. Ita wannan tarbiyya da mutum zai yi wa yaronsa akan gaskiya, akan ya riƙa yin gaskiya kuma ya guje wa ƙarya, wato wani nauyi ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura wa wato iyaye. Saboda haka a kiyaye irin wannan, kada ya zamanto ana yi wa yaro ƙarya. Za ga wata rana a yi wa yaro ƙarya, a ce gobe za mu kai ka wuri kaza, yaro ya kwana yana tunani har yana mafarkin wannan abu, amma da safe sai a tashi kuma ba za a yi masa wannan abun ba, ko kuma ba za a saya masa ba. Haka misali za ga yaro a kwadaitar da shi a harkan karatu, a ce ka yi ƙoƙari, idan ka ci jarabawa za mu saya maka kaza, wai don a kwadaitar da shi. Yaro ya dage, ya dage, ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari, ya zo ya ci jarabawa, amma sai kaga kuma a zo ba cika masa wannan alkawari ba. Don haka iyaye a kiyaye, kada a riƙa yi wa yara ƙarya, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Akwai wani kuma za a ga misali za a zo ana sallama ga iyaye, a zo bako ya zo ya yi sallama, yaro ya leko ya ce babanka yana gida, je ka kira shi. Yaro sai ya je ya ce baba ga wane wane ya zo, sai baban sai ka ji ya ce wa yaro ka je ka ce masa bana nan, ko ka je ka ce masa ina bacci. Za ga wani yaron idan wawa ne sai ya je ya ce baba ya ce yana bacci. Kaga yaro tun yana ƙarami babansa yana koya masa yadda zai yi ƙarya. Saboda haka irin wannan mu kiyaye, a riƙa koya wa yara faɗan gaskiya, su tashi akan gaskiya, kada su koyi ƙarya. Allah ya tsare mu. A nau'i na ko kuma kashi na shida daga cikin wato ƙarireki da ake yi wa mutane, akwai shaidar zur, shaidar ƙarya da mutum zai yi sawa'un a wurin alƙali ko kuma a wurin raba husuma da ake yi a wurin wani daga cikin shugabanni. Mutum a kira shi ya zo ya shaida, sai ya zo ya ƙarya a shaidarsa. Wannan ma yana daga cikin abubuwan da shari'a musulunci ta haramta, bal ma yana daga cikin manya-manyan zunubai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gargaɗi a kansu. Allah Maɗaukakin Sarki ma ya yi gargaɗi, ya yi hani a kansu, ya yi umarni da a nisanci yin wato shaida ta ƙarya da faɗan ƙarya. Saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin suratul Hajji, wajtanibu qawlaz zur. Allah yana cewa ku nisanci magana ta ƙarya. Sai faɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin siffofi na muminai. Allah yana cewa a cikin suratul Furqan, yana cewa wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Yana ambaton siffofin muminai, mutanen kirki, ibadur Rahman.
Allah ya ce daga cikin wayannan siffofin, Allah ya ce walladhina la yashhaduna zur, su ne wayanda ba sa wato halartar wurin ƙarya, su halarci wuri su ba su wurin da za a yi shaida ta ƙarya, su abun nan su faɗi shaida ta ƙarya. Wa iza marru bil lagwi marlu kirama, idan kuma suka bi ta inda ake yashashen zance, za su bi wannan wurin su wuce suna masu wato kiraman, wato suna karamci, suna kaucewa daga zama a irin wa'annan wurare din. Akwai hadisi da ya zo cikin sahihaini, sahihun Bukhari wa Muslim, daga Abdurrahman ibn Abi Bakra, yana cewa radiyallahu anhu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, yanzu shin ba kwa son in ba ku labari dangane da wato manya-manyan zunubai? Ya faɗi haka har sau uku, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. Manzo Allah ya faɗi haka ya maimaita har sau uku. Yanzu shin ba kwa so in ba ku labari dangane da manyan zunubai? Qulna bala ya rasulullah, suka ce eh muna so ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sai ya ce al ishraku billah, ya ce yin shirka, mutum ya haɗa Allah da wani a cikin bauta, ya yi shirka a cikin bauta, ya haɗa Allah da wani a cikin bauta. Abun da ya shafi shirka, haɗa Allah da wani a cikin bauta, mun yi bayanin sa a darussan da suka gabata. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicce mu shi kaɗai ya cancanci da a bauta masa, amma kuma ga bawa ya zo yana yin shirka ga Allah, wannan shine number one cikin wato jerin manya-manyan zunubai. Manzo Allah ya fara da shi saboda shine ƙololuwa a cikin dukkan zunubai. Kowane irin zunubi ne idan mutum yana aikata shi, idan mutum ya mutu bai tuba, Allah in ya ga dama zai iya gafarta masa. Amma in shirka yake yi ya mutu bai tuba ba, to wannan Allah baya yafewa. Saboda faɗin Allah madaukakin sarki, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya gafarta duk wanda yake ya mutu bai tuba ba yana yin shirka, Allah ba zai gafarta masa ba. Amma wato in zunubin da bai kai shirka ba, Allah in ya ga dama yakan iya yafewa. Wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida, ko wa man yushrik billah faqad iftara ithman azima. Saboda haka shirka shine mafi kololuwa a cikin jerin zunubai da dan adam yake yi. Saboda haka manzo Allah yana ba mu labari dangane da manya-manyan zunubai, sai ya fara da shirka, ya ce al-ishraku billah. Abu na biyu, wa uququl walidain, sai saba wa iyaye. Shine abu na biyu daga cikin manya-manyan zunubai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gargaɗi a kansu. Wa kana muttaki'an, manzo Allah ya kasance yana kishingide ne yake ba da wannan, yake faɗan wannan hadisi. Fajalasa, sai manzo Allah ya tashi ya zauna, ya zauna. Sa'an nan faƙala, sai ya ce ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Ya ce sai kuma wato ala, ku saurara, qawlu zur wato maganar ƙarya, wa shahadatu zur da kuma shaidar ƙarya. Fama zala yukarriruha, in ji shi mai rawaito hadisin, ya ce manzon Allah bai gushe ba yana mai maimaita wannan, yana ce ala wa qawlu zur, ala shahadatu zur, ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur. Manzo Allah yana ta maimaitawa, yana ta maimaitawa, hatta qulna lahu, hatta qulna laitahu sakat, har muka ce ina ma da yayi shiru, saboda mai tausaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zauna ne domin ya nuna musu hatsarin wato wannan abu ne da ba a ɗaukansa akan komai. Sai manzo Allah yake ta maimaitawa domin ya nuna mana hatsarin faɗan shaidar ƙarya da kuma magana ta ƙarya. Saboda haka wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa, hadisi ne da Bukhari da Muslim suka rawaito shi. A menene wato hatsarin wato shaidar ƙarya? Ita shaida ta ƙarya da mutum zai je ya yi a wurin wato yanke hukunci tana wato jawo abubuwa masu yawa. Daga cikinsu akwai na farko shine idan a kotu ne mutum ya zo ya ba da shaidar ƙarya, to zai sa alƙali ya yi kuskure, ya yi ba daidai ba a harkan shari'arsa. Saboda me? Za a ɗauki gaskiya a ɗauke ta a ba wanda ba shi ya cancanci a bashi wannan wannan gaskiyar ba. Saboda me? Waye jawo wannan? Shine mai ba da shaidar ƙarya. Shi alƙali ba da laifi, saboda alƙali shi an wajabta masa ya yi aiki a bisa hujjojin da za a bayyana a gaban shi, bisa dalilai da aka kawo aka bayyana su a gaban shi, da maganganu da aka faɗa. Abun da yake zahiri shi zai aiki da shi, bai san me yake baɗini ba. Saboda haka idan ya amfani da wannan shaida ta ƙarya da mutum ya zo ya bayar, to kaga a nan laifin yana a kansa, shi wanda ya zo ya ba da ƙarya ɗin. Abu na biyu, kaga abu na farko shine ya ɓatar da alƙali, ya sa alƙali ya ɗauki hakkin wani ya ba wanda bai cancanta ba. Abu na biyu, ga zalunci, zulmu man shahida lahu, zalunci da ya yi ga wanda ya yi wa shaida. Ka san cewa wannan bai cancanci wannan haƙƙi ba, ka zo kuma ka ba da shaida ka ce shi ya cancanci wannan haƙƙi, to wannan ka zalunce shi. Saboda haka wannan yana faruwa musamman ga lauyoyi. Kaga mutum ya san cewa bayi da gaskiya a wannan shari'a, amma ya je ya ɗauki lauya ya ba shi kuɗi, ya biya shi kuɗi, lauya ya je ya haɗa tsakanin ƙarya da gaskiya, a ɗauki wannan haƙƙi a bashi. Saboda haka a kiyaye wanda zai zo ya ba da shaida da kuma lauya da zai zo ya haɗa ƙarya da gaskiya a gaban alƙali domin a ɗauki haƙƙi a bawa wancan, to haƙiƙa ya zalunce shi. Saboda haka wannan yana daga cikin wato hatsarurruka da suke jawo, wato da ita shaida ta ƙarya take jawowa. Shi alƙali, kamar yadda muka bayyana, zai yi amfani ne da hujjojin da suka bayyana a gaban shi. Domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo husuma a gaban shi ya ce, innakum takhtasimuna ilayya wa la'alla ba'dakum alhana bi hujjatihi min ba'd. Yace ku kuna yin husuma ku zo ƙara wurina, saboda haka kuna zuwa ku kawo ƙara wurina, ta yiwu cikinku waninku ya fi wani daɗin zance, ya zo ya faɗi maganganu masu daɗi da za su nuna cewa shi yake da gaskiya a cikin wannan al'amari. Faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi shay'an, to duk wanda na yanke masa hukunci na bashi haƙƙin ɗan uwansa, to fa inna ma aqta'u lahu qit'atan minan nari, to ya sani cewa fa wani yanki ne na wuta na yanke na bashi. Fala ya khudha, to kada ya ɗauke ta. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito. Daga cikin hatsarin wato shaidar ƙarya akwai zalunci liman shahida alaihi, zalunci da shi wannan mai ba da shaida ya yi a kan wanda ya yi shaida a kansa. Ya zo ya zalunce shi, ya sa an ƙwace hakkinsa an ba wani wanda bai cancanta ba. Kaga a nan ka zalunce shi. Idan ya roki Allah a kanka, to Allah zai iya karɓan wannan addu'a, saboda wanda aka zalunta yana cikin mutanen da Allah Maɗaukakin sarki yake karɓan addu'o'insu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Abu na huɗu, shi mai shaidan zur, dalilin shaidan ƙarya da zai yi, zai kuɓutar da mujrimai wanda suka cancanci a yi musu uquba. Mutum ne ya je ya yi abu, ya yi laifi, ya cancanci a yanke masa hukunci, a masa uquba, amma ka zo ka ba da shaida ta ƙarya ta yadda za a kuɓutar da shi. Kaga wannan ma laifi ne babba da mutum ya yi. Wannan zai iya jawowa wato barna ta ƙara yawaita a bayan ƙasa. Allah ya tsare mu. Abu na biyar, shaidar zur wato takan jawo, wato barnarta takan jawo a ci dukiyar mutane ba tare da hakki ba. Abu na shida ko na ƙarshe daga cikin wato hatsarin wato shaidar zur shine wa'annan da wanda ya zalunta din, shi wato wanda ake wanda ake shari'a a kansu, da shi wanda aka ɗauki hakkinsa aka ba wani, da shi wancan da aka bawa, da alƙalin, dukkansu za su tsaya a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Saboda haka mai shaidan zur ya kiyaye shaidan zur da zai yi, Ya san cewa abu ne mai hatsarin gaske, abu ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umurni da a nesance shi, abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai waɗanda za su iya halakar da mutum, za su iya jawo masa wato fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsare mu. Wannan shine kaɗan daga cikin wato hatsari na shaidan zur, da fatan Allah ya kiyaye mu, ya kare mu daga shaidan zur, ya kare harsunan mu daga faɗan ƙarya. Allah kuma ya sa abun da muka faɗa daidai ya ba mu ladansa, abun da muka yi kuskure Allah ya fe mana. Ana nuna mini lokaci yayi, a saboda haka zan dakata a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai darasi na gaba za mu ci gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لسانك حصانك إن صنته صانك، لسانك حصانك إن صنته صانك. أمسك عليك هذا يا أخيا، أمسك عليك هذا كي ننجو سويا. لسانك حصانك.